Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan kafa ta Auladun Salihun da muke gabatar da karatu a cikin wannan littafi na biyu na Muƙarrar Tauhid Lissaffi Thani Al-Ibtida'i. A makon da ya gabata, in ba manta ba, mun yi al-istinja'u wal istijmar, muka zo sifatul wudu'u. Bayan mun yi tsarkin ruwa da tsarkin dutse, muka zo siffan alwala. A nan muka tike har izuwa abin da ya shafi abubuwan da ke warware alwala. Mun gama su. Yau kuma da ikon Allah, insha Allahu ta'ala, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Maudu'in namu na yau shine as-salatu wa kaifiyatuha, sallah da yanda ake yin ta. Malam ya ce, su'al, tambaya, laqad arafta al-wudu'a, haƙiƙa ka san alwala, wa ma yanquduhu, da abin da yake warware shi. Fa hal ta'rifu salata wa kayfiyatuha wa kayfiyatiha? Fa hal ta'rifu salata wa kayfiyatiha? Shin ko ka san sallah da abin da yanda ake yin ta? Shine ya ce tunda ka san alwala da abin da yake warware shi, fa hal ta'rifu salata wa kayfiyataha, ko ka san sallah da yanda ake yin ta? Sai malam ya ce, jawab, amsa, a'rifu anna salata hiya rukunu thani, na sani lallai sallah ita ce rukuni na biyu, min arkanil islam, daga cikin rukunan musulunci. Wasalawatul mafrudati khamsun, sallolin da aka fallanta su biyar ne, fi kulli yaumin wa laila, a cikin kowane yini da dare. To akwai sallolin da ake da daddare, akwai wanda ake da yini. Wahiyar su ne salatul fajri, sallar asuba, wa adadu raka'atiha ithnatani, adadin raka'o'inta guda biyu ne. Salatu zuhuri, sallan azhar, wa adadu raka'atiha arba, adadin raka'o'inta guda huɗu ne. Salatul asri, sallar la'asar, wa adadu raka'atiha arba'un, adadin raka'o'inta guda huɗu ne. Ka salati zuhuri, kaman sallan azhar. Salatul magribi, sallar magriba, wa adadu raka'atiha thalas, adadin raka'o'inta guda uku ne. Salatul isha, sallan isha, wa adadu raka'atiha, adadin raka'o'inta arba'un, guda huɗu ne. Ka salatayyi zuhuri wal asri, kaman sallolin azhar da la'asar. Illa anna salatal fajri, sai dai sallan asubahi, wa salatal magribi, da sallan magriba, wa salatal isha, da sallan isha, yajharu Imamu fihi ma bil qira'a, liman yana bayyanar da karatu a cikinsu. Azahar da la'asar ba a bayyanar da karatu a cikinsu, sirrantawa ake yi. Amma asubahi da magariba da isha, wayannan su ne salloli da ake bayyanar da karatun sura a cikinsu. Sai malam ya ce, wa kaifiyatu sala, kuma yanda ake yin sallah. Dama topic ɗin ya ce as-salatu wa kaifiyatu, sallah da yanda ake yin ta. To yanzu an mana bayanin sallah, sai yanda ake yin sallah. An mana bayanin adadinta da kuma kowace sallah. Sai aka ce wa kaifiyatu sala, yanda ake yin sallah, nadhhabu ila makanin tahir, za mu tafi wuri mai tsarki, wa nastaqbilu alqiblata, za mu fuskanci alqibla.
Wa nukabbiru, sai mu yi kabbara. Takbiratal ihrami, kabbaran harama. Kabbaran harama ita ce kabbaran da za a shiga sallah, wadda annabi ke cewa ita wannan kabbaran haraman ita ce duk lokacin da mutum ya ɗaga hannunsa ya ce Allahu akbar lokacin da zai fara ta, to ta haramta mushi komai. Kuma fita daga sallah shine idan mutum ya sallame. Summa naqra'ul fatihata, sannan mu karanta fatiha. Wa naqra'u ba'daha, kuma za mu karanta bayan fatiha. Ma tayassara min alqur'ani, abin da ya sauƙaƙa daga alqur'ani. Thumma nukabbiru wa narka'u, sannan mu yi kabbara mu yi ruku'i. Wa naqulu fi ruku'i, muna faɗi a cikin ruku'i, subhana rabbiyal azim, tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai girma. A wata ruwayan kuma subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ko kuma a ce subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, da dai sauran addu'o'i. Ana faɗin haka shine ya ce subhana rabbiyal azim salasa marrat, ana faɗin sa so uku. Bayan wannan narfa'u minar ruku'i, muna ɗagowa da ruku'u daga ruku'u. Wa naqulu fi ruku'i, muna faɗi a cikin ruku'i subhana rabbiyal azim, tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai girma, salasa mara sau uku. Yace thumma narfa'u minar ruku'u, sannan mu ɗago daga ruku'i. Wa yaqulu al-imamu wal munfaridu, liman da mai sallah shi kaɗai yana cewa sami Allahu liman hamida, lokacin da yake ɗagowa daga wato ruku'u yana cewa sami Allahu liman hamida, wato Allah ya ji mai gode masa, rabbana walakal hamdu, ya Ubangijinmu gare ka godiya take. Ko kuma mutum ya ce rabbana lakal hamdu, ko kuma Allahumma rabbana walakal hamdu, duka sun inganta. Wa yaqulu ma'mum, shi kuma wanda yake mai bin liman, wato wanda ake limanta shine ma'amumu, shi ma zai ce, shine wa yaqulul ma'mumu, wanda yake bin liman shi ma zai ce rabbana walakal hamdu, wato ya Ubangiji gare ka godiya take, shi ma zai faɗi wannan. Summa nukabbiru, sannan mu yi kabbara. Wa nasjudu, mu yi sujada. Wa naqulu fi sujudi, muna faɗi a cikin sujada subhana rabbiyal a'la, wato tsarki ya tabbata ga Ubangiji mafi ɗaukaka, thalatha marrat, so uku. Ko kuma mutum ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ko kuma mutum ce subhana rabbiyal a'la, duka kowanne kai ya inganta. Ko mutum ce subuhun quddusun rabbul mala'ikatu ruh. Summa nukabbiru, sannan mu yi kabbara. Wa naqulu fil julusi, muna faɗi a cikin wato julus, cikin zama, wato tsakanin sujadan farko da ta biyu muna faɗi muna cewa rabbi gfirli, ya Ubangiji ka gafarta mini. Thumma nukabbiru wa nasjudu thaniyatan, sannan mu yi kabbara mu yi sujada ta biyu. Wa naqulu subhana rabbiyal a'la, kuma muna faɗa a cikin sujada ta biyun subhana rabbiyal a'la, wato tsarki ya tabbata ga Ubangiji mafi ɗaukaka, salasa marrat, so uku. Thumma nukabbiru wa naqifu, sannan mu yi kabbara, wato muna kabbara mu miƙe, wa naqifu mu tsaya. Sai cewa qad tammat hazihi raka'a, wannan raka'an ta cika, yanzu an samu raka'a ɗaya cikakka. Su'al, tambaya. Tambaya ta gaba, malam ya ce hal naf'alu fi raka'ati thaniya mithla ma fa'alnahu fi raka'ati al-ula? Yanzu tunda mun samu raka'a cikakka, shi ne malam ke cewa hal naf'alu, nan wurin an sa na'malu, hal naf'alu fi raka'ati thaniya, nan dan kuskure aka samu. Hal naf'alu fi raka'ati thaniya, shin za mu aikata a cikin raka'a ta biyu mithla ma fa'alnahu, Misalin abin da muka aikata shi fi raka'atil ula, a cikin raka'an farko? Jawab, amsa: na'am. Malam ya ce e, naf'alu fi raka'ati thaniya, za mu aikata a cikin raka'a ta biyu, mithla ma fa'alnahu fi raka'atil ula, misalin abin da muka aikata shi a cikin raka'a ta farko. Irin abin da kai a raka'an farko shi za ka yi a raka'a ta biyu. Sai gaba ta gaba, malam ya ce walakin ba'dal intihai min raka'ati saniya, amma sai dai bayan wato an ƙare raka'a ta biyu, najlisu litashahhudil awwal, za mu zauna domin tahiyya ta farko. Fi salati zuhuri, a cikin sallan azhar, wa salatil asri, da sallan la'asar, wa salatil maghribi, da sallan magriba, wa salatil isha, da sallan isha. Bayan an zauna, bayan an raka'an farko an miƙe an kawo raka'a ta biyu, to za a zauna don yin tahiyan farko. Summa nanhadu li ikmali salati, sannan mu miƙe domin cika sallah. Malam ya ce wa fi nihayatin raka'atil akira, amma a cikin ƙarshen raka'a ta ƙarshe, minas salati, daga sallah, najlisu litashahhudul akir, za mu zauna domin tahiyan ƙarshe, summa nusallim, sannan sai mu yi sallama. To wannan shine ƙarshen wannan wato maudu'i ko kuma wannan topic da muka ɗauka a wannan mako, sai kuma Allah ya kai mako na gaba insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.